Kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka ganin lalura a tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu jito ku sai ta tashar don ku yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu.
To masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Shiri mai taken gyara kayan wanda baya taba zama soke mu raba. Shiri ne bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Kuma kamar yadda aka sani wannan shiri shiri ne da muke tattauna matsaloli iri daban-daban wanda muke ɗauko matsala kai tsaye mu tattauna ganin an bawa al'umma shawara. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu ka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu addinin da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfi, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, sharrin ruwa da wuta, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin amin.
To Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin amin.
Dukkanin wasu fitintunu Allah ka ɗauke mana su. Ma sauraro, kamar da aka sani shirin wannan rayuwa kai tsaye inda za mu ci gaba da tattaunawa, kuma kamar yadda aka sani shiri ne dai na faɗa gyara kayanka. Da abubuwan da muke tattaunawa, muna tattaunawa ne akan matsaloli wanda suke na yanzu yanzu wanda za a iya ɗaukar su a duba su a tattauna su domin a magance kamar yadda masu sauraro. Asma'un Kano da Jigawa tare da wato dan matashi, tun da aka ya ce baba matashi tare tare.
Allah Asma'u da masu sauraron mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan mun tashi cikin koshin lafiya.
To alhamdulillah. Kuma kamar yadda aka sani har yanzu muna cikin wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa. Kuma a yau za mu ɗan tattauna wata matsala da muke ganin cewa ya kamata al'umma a kula da ita, da mutane su ga cewa kama ba komai ba ne. To a guda kuma muna tare da shi kansa Malam Hamisu Musa Sidi, wanda na ga yana ta dariya, yana sunan masani a shirin kaddara. Malam Hamisu, barkanka da wannan lokaci.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu alaikum.
To alaikum salam. A kamar yadda aka sani na yi batu cewa za mu tattauna akan wata matsala wadda al'umma idan su bai kai gurin ba, in kuma ya kai har yanzu ba a fara ɗaukan mataki a kanta ba. Ba wata bace illa Tijani, zaka ga tsakanin miji da mata, ko tsakanin aboki da aboki, ko tsakanin yan uwa zumunci ko wani abu, zaka ji akwai furici mara daɗi zaka ji mutum yana yi.
Za mu yi magana ne akan furici mara kyau, wanda zaka ga al'umma sun ɗauke shi ba komai kuma komai ne, wanda mun san cewa a haka ma a doka in kai mutum ya ce maka ko sai ka gani ko ba za ka yi kaza ba ko kaza, akan je hukuma ta ɗauki mataki har a yi rubutu, har a ce idan wani abu ya faru a ce mutum ya ce shi bai yadda ba, wane ne ko duk da dai Allah shi ke dora bawansa kaddara ko ba ka ba, amma wani lokacin wani zaka ga cewa dan in ya
Haka ne. furta sai abin ya tabbata.
To yanzu muka kalli yadda auratayya take, kai ka sani Tijjani, akwai mata ta same mu akan cewa sun rabu da mijinta kuma ya zama na cewa furcin da yake mata cewa ta je ta ga su gani, ta auren ya gani.
sosai, ta auren magani,
Wannan kalmomin ko mu a cikin shirin kaddara mukan kicibis da su. Wata mace ta gaya mana cewa ai gashi na har yanzu ba ta yi aure ba, dama mijin ya ce ta je ta gani. Tunda ba ma so mutane su ɗora wannan abin a ran su cewa wani zai iya masa abu, amma dai tunda an yarda da cewa mutum ana sihiri kuma kan iya kama mutum, to ya kamata al'umma mu kula da furucin baki musamman tsakanin miji da mata. Za a yi ta dambaruwa an rabu, kuma an rabu tunda ka rabu da ita ka ƙyale ta, ta rabu da kai ta ƙyale ka. Menene alaka? Dama aure ne alakar. Idan har za ku yi wannan furucin to kenan kuna son zama da junan ku, ku dawo ku zauna, wa ya ce ku rabu da juna?
Sosai kam, inda kuma ba an riga dama an rabu gaba ɗaya ba.
To
kuma babban tashin hankalin Asma'u, kusan irin wannan abubuwan ya zama ruwan dare kamar yadda kika faɗa. Za ki ga cewar yanayi zai sa wani na zamantakewa wani ɗan abu saɓani zai iya ɗan gilmawa kamar yadda kika faɗa, ɗan uwa wani a gida, wani kuma aboki ne, wani kuma harkar kasuwanci ne, amma yawanci kusan irin wannan abin ya fi faruwa kusan abin da ya shafi ma'aurata. Mutum ne zai zo ya zamanto wannan saɓanin ya shiga tsakaninsa da matarsa ko tsohon matarsa ana samu, ko kuma shi namijin sai a ce to ki je magani. Dan kamar yadda kika faɗa akwai yanayi da wani abin ya zo ya same ta kusan ta kai wajen shekara nawa tun da ta yi aure, sai abin ya zo da ta zo take ba mu labarin an zo an ringide ringiden an zo za a yi aure a sama sai wani abin sai ya girma. To ita kuma sai wannan kisan dan adam kuma irin wannan abin ko mutum ne ya zo ya maka wani abin yake gaya ya furta maka, to shi ɗan ma zai iya sa wannan abin ya tasiri a ciki tsakanin dan adam da ubangiji sai Allah.
Na'am, haka ne. Malam Tijjani, kafin mu yi nisa a cikin wannan shiri, na so tun a shimfiɗa in gabatar da wannan ta'aziyya, amma dai a nan ɗan ma daidai ne, ka san yau Allah ya yi wa ABM Ishak Abdulrahman garkuwan Kazaure rasuwa a daren jiya, kuma a yanzu haka ana gudanar da jana'izarsa a daidai wannan lokaci. Mun samu wannan sanarwa ne daga Aliyu Wali, wanda kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kansa ya gafarta masa, ya ji kan musulmi baki ɗaya, ya ba da haƙuri baki ɗaya.
Amin, Allah ya gafarta al'ummar musulmi, Allah ya sada shi da rahama.
Amin, amin.
Na'am. To kuma zaki ga cewar yanayi abin in ya riga ya taso, sai ki ga wani abin ya gilma, sai ki ga an fasa, ko kuma misali wata din ma za ta yi ƙoƙarin an ma yi auren Asma'u ba jimawa kuma sai kiga ta fito, sai kiga an samu tsalla-tsalla nan an yi aure ha musu ɗaya biyu uku, kuma in aka tashi abin ya taso kuma za ki ga shekarun ba kaɗan ba. To wannan abin gaskiya yana tasiri ne da shi wanda ya furta wannan abin, da ita kuma kamar bilib mutum a ce mutum kamar yadda yauwa in mutum ya riga ya ce ya yadda da wannan abin, to wannan abin zai iya tasiri a ciki.
Man Tijjani, akwai wani abu da mutane ba sa ma wato ba sa suke mantawa, ka gane ai suna shakulatin bangaro da shi, cewa duk lokacin da mutum ya irin wannan furicin ba wai kawai wato ya shafi abin da yanzu ake magana ba ne. Ka san da cewa wannan furucin wato ko a ciki ko a shari'a da abin da ya shafi tsaro ma, wato wani furci ne wanda ba a san sa.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ai.
Na'am.
Ka san da cewa idan mutum ya wannan furcin ko me ya faru a rayuwar mutum, idan dai haka aje har rubutawa ake yi cewa duk lokacin da mutum ya irin wannan furcin ka je ka na
ka gani ko na gani.
Ba kalma ce mai kyau ba. Ka san da cewa rubutawa ake yi, sai an sa hukuma an shiga ciki an rubuta cewa an yi yarjejeniya idan wani abu ya faru da shi
adadin wasu shekarun ma kai ne.
Sosai
kai ne. To kaga abu ne ake haɗuwa biyu, banda kuma abin da ya shafi wani sihiri misali, da ake yi, wannan kulumboto da zaka ga ana ta ƙoƙarin yi a ga sai an ga bayan mutum.
Wanda wani zai je can kulumboto ta baya.
To a ɓangaren hukuma ma su ma wannan kalma ba mai kyau bace, kuma ba a son a dinga yawan faɗar ta.
Haka ne.
Shi yasa duk lokacin da wato aka yi rabuwa ta aure irin wannan, to abin da ake so a rabu lafiya, ka fahimta ai. Ciki lafiya baka lafiya.
Ta wani baka lafiya.
Tunda kamar yadda na faɗa in ba sa so ma misali mana ai ba za a rabu ba.
Zamana. Kar a dinga wato ƙoƙarin yi wa juna wato adawa, adawa har ta wuce lokacin wani abu wanda kuma yake na wanda ba a so.
Eh, dan me yasa zaka ga cewa yanayin ma a shar'ance ake cewa ko da an rabin ana so ma a ka samu ta wani ɓangaren ihsani ya gilma tsakanin
Eh, ƙwarai kwa, ƙwarai kwa.
Kenan a rabuwar ma kaga akwai alheri.
ma'aure Yawa kawai da Allah ya riga ya rubuta din za a rabu.
Ai rabuwan nan dole
Sabanin dan me yasa a musu sanin mu dai ba malamai ba ne, zaka ga cewa ko da cewa aka yi an yi rabin mutum ya furta ya yi sakin, dan me yasa ake cewa mace ta zauna a gidanta a wannan lokacin ta samu ta idda? Saboda me? A wannan lokacin Yawa za a iya komawa.
Da hali za a iya.
To amma yanzu da zarar an yi wannan sai ga an zo ana ta watsi da kaya, ana ta wulaƙanta mutum, ana zage-zage wannan bai kai
Ana zage-zage. Wato rabuwar da ake, kamar yadda kuka yi magana, wata irin rabuwa ce ake yi mara daɗi. Idan aka zo rabuwa, duk da mun san rabuwa dama ba ta da daɗi, amma mafi akasari abin da zai baka mamaki, ya baka kunya, ya baka takaici, ya baka haushi, mutum ne yana da matarsa sama da shekara 10, amma za ka ga suna da 'ya'ya, wani lokacin 'ya'yansu uku ko huɗu ko biyar.
Har takwas ma.
Eh, amma idan an tashi rabuwa in ka ji ana zagin zaga, sai kai mamaki, ba sa tunani su duba darajar waɗannan 'ya'yan, saboda kun riga kun haɗu. Duk mutumin da kuka yi aure da shi, ko ba ku haifa ba, kun haɗu.
Kwarai kam.
Kun zama jini ɗaya.
Sosai kam.
Ka gane? Ka zama shi ya zama ke, kin zama shi ya zama ke.
Tunda ba a rabu ba.
Ba a rabu ba. To musamman a ce ma kuna da 'ya'ya.
An rabu ne amma ba Haka ne.
Ki kaga zancen wuta da jijiyoyin wuya ko zancen ki zage shi ko zancen gore gore ko na abu duk bai taso ba. Saboda idan kin yi yanzu 'ya'yansa ba su ji daɗi ba.
Sosai.
'Ya'yan nan dai ba su raba ba. Har wani abu da kaga ana yi na bakin ciki, an raba 'ya'yan. Ko ya ce ku tafi da 'ya'yanki bana so. Saboda shi ma bakin cikin nan wai kaji ya ce baya son 'ya'yan, ya wofantar da su, ba zai kula da su ba.
Ko kuma ya ebe su ya je ya ringa gallaza musu saboda yanayin uwarsu.
Eh, ko saboda uwarsu. Me zai sa me 'ya'ya suka yi maka da za ka gallaza musu?
Laifin wani ya koma kan wani.
Ai ba zai yi ba. Ni akwai mutumin da na gani, wallahi tallahi abin ya bani mamaki. Shi ƴaƴan su huɗu da matar suka zo suka rabu, amma abin da zai baka mamaki shine wallahi tallahi in ka ga abin da suke yi tsakanin gidan da aka rabu da gidan da ake, wallahi ba za suka ce an yi saki ba. Saboda amma kuma ne musu uzuri saboda sun yi amfani da ilimin da Allah ya ba su. Wallahi Tijjani ba za ka yi tunanin cewa duk abin da ya fara, hatta girki idan an yi, irin ta yi girki mai daɗi a gidansu, take zaune a gidan da tana jinyar mahaifiyarta a gidansu, kuma mahaifiyarta ɗin tana ɗan abin duniya, wani lokacin dama ita ke ɗan taimaka musu.
Na'am. Na'am.
To da auren ya rabu, wallahi ko abu ta yi ita a gidan mahaifiyarta, to wallahi sai ta aiko, ta tashi aikowa ta ce ga na ƴaƴan ga nan mijin.
Na tsohon.
Eh, na tsohon mijin fa. Kaga irin wannan ta goma shi. Kuma idan da ya zo ya haihu, ya aure kai aka haihu, wallahi Tijjani ita ta sai abin Eh.
Abin hakika. To kin gani?
Me yasa? Tace ai tace idan na irin wannan abin, ai na taimaka kaina, na taimaka ƴaƴana.
Haka ne.
Ba zan iya samun matsala ba. Tace kuma ƴaƴan na yi wa yanzu ya za a yi ka gaya min ya za a yi wannan da ta yi wannan abin har abada za su ga bakinta. Ba za su gani ba.
Haka ne. Ba za su yi ba.
Kuma saki ne aka zo aka yi shi baya da za a yi a koma.
Kawai dai ɗan tsautsayi abu ya gilma ɗin da sai ki ga akwai rabuwar da in ta zo bayan da za a yi sai ki ga an zo an rabu.
Eh, aka yi. Amma duk da mun san saki ba shi da daɗi, duk matar da aka ce ta rabu da mijinta ko ka rabu da matarka kana ji ba daɗi.
Haka ne.
Amma kar ya zama cewa wai ba daɗin da kake ji wai ya haifar da wai kai wani furuci, ko kuma ka je ka shiga ka ga mutum wai ya taso lami lafiya yake baya shi da komai, amma wallahi da ya rabu da matarsa sai ka ga ya tafi neman bokaye.
Haka furta.
Dan ba za mu ce malamai ba.
Eh, gaskiya ne.
Sai dai shiga neman bokaye wanda ba sa tsoron Allah.
Wanda ba sa tsoron Allah. Sai
So nake matan nan kar a mata ce aure.
Kuma Asma'u, abinda wato zai baki mamaki ko ya baki takaici wasu lokuta irin wannan, idan fa wannan ɓangare fati biyu sun rabu, ana ta rigingimu a tsakani misali ko ana gaba, to fa ba baya takaita a kawai iyasu, wani lokaci sai ya tafi har family din wancan da wannan ɓangaren.
Dama haka ake yi.
Kin fahimta?
Daga nan zuwa nan ba.
Zamana wancan ɓangaren suna adawa da wannan ɓangaren.
Haka ne.
To yanzu a ce Alhaji wato Ga bayan 'ya'yan nan sun girma, ga kuma ku bi ma'aurata kuna gaba, kuma aka ce wancan ɓangare family guda suna yi da waɗannan family ɗin, to yanzu nan gaba yaya za a karke kenan?
Ga 'ya'ya sun girma. Gaskiya ne. Kuma babban tashin hankalin ma musu zaka ga cewar yanayin in ya riga ya taso sai ka gaba ɗaya kamar da ka magana su dangin wannan Ba ma sa son ma su ga wa'annan sun rabu wa'annan.
Ba fa auratayya kenan, haihata haihata an riga an rabu kenan.
To kuma an aka zo irin wannan, kaga ai babban tashin hankali ya faru.
Eh? Kuma zumunci ne.
Kuma yawanci zaki ga cewar irin kamar da ga na furta din, zaka ga cewar akwai yanayin da su inda a san samun ne, ita tana buƙatar ma ta koma gidan mijin nata, saboda me?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ƴaƴa da suka riga kamar da aka ta faɗa.
To a nan kuma sun haɗu sun lalata kasa ko inda idan an fito daga gidan mijin su iyayen su suke haɗuwa su lalata zamantakewa, su lalata auren, ba za su yi ƙoƙarin yadda za su yi su gyara abin ba, sai kaga an zo an lalata.
Haka ne.
Sannan wani lokacin shi isa nake cewa idan rabuwa auren ta kasance, ki a matsayin ki na matar da aka sake ki, a duk lokacin da mace ta kasance cewa mijinta ya rabu da ita ko ya bata takarda, ta yi haƙuri, ta rinka zama mai tawakkali, ta yi shiru. Idan misali saki ɗaya aka miki, ki yi shiru, ki kake baki, kake zantuttuka, kake wani abu, ki zama mai ladabi da biyayya a wannan sakin da aka miki. Mun san ba daɗi, ba kowace mace za a saki ba a ce wai ta yi ladabi da biyayya a yayin sakin, amma dai ki ka gane, amma dai ki iyayen ki, don wani lokacin sakin ana yin shi ne ma ana cikin fada. To kaga ana cikin fada aka yi saki, sai ka ga to sai me zai zo, duk abin da ya zo zai kamar wani ta ita wata ta farar da ta zuba girki tana cin abinci, sai abin da ya bata bakin ciki sai ta zuba abincin nan tana ci, sai kawai sai ya zindima mata wannan sakin.
Kuma duk abin da ya zo, eh. Sai kawai aka
Wani irin saki ce aiko abincin nan gaba ɗaya akan sai ya ƙare.
ya tankaɗo mata takardar.
To kaga irin wannan ba irin abubuwan da ba a iya yi a irin wannan.
Haka ne.
To in kika zama mai haka za ki ga kin samu matsala.
Kuma
Ina jin ka Malam Hamis.
Kuma kin san wato tirren gini tirren zane.
Haka yake.
Wato in dai aka samu ilimi na addini, kin fahimta, tun daga tushe, wasu lokuta zaka ga ana samun ko da rabuwar ta zo, to irin waɗannan abubuwan da muke ambatawa za ga irin waɗannan waɗanda Allah ya sa suna da wannan ilimin addinin, za ka ga abin su yana zuwa da sauƙi. Domin za ka samu cewa daman ba wani abu ba ne, haƙuri ne fa aka ce ko?
Eh, haka ne.
Da haƙuri da kuma mutum idan kun yi faɗa da shi kar ka ɗauke shi a matsayin gaba.
Abokin gaba.
Wato ni ina matuƙar son mutumin da yake yanzu za ku yi faɗa da shi, ku yi hau sama, ku yi hau rimi ku faɗo.
Mara
Ka fahimta?
Eh, kamar ba za wannan ba, amma kuma lokaci guda.
Kawai kawai ya zo kawai ya miƙo ma hannu ku gaisa.
Mara riƙo.
Eh, to ai ka
Wato wannan yana burge ni, yana bani sha'awa.
gaskiya ne, ai ka san halitta ce sosai kam ba
Ai riƙo a addini ma riƙo ai ba shi da amfani.
To irin wannan zai ci galabar zamantakewa da rayuwarsa, musamman ta auratayya ma idan ta zo mata irin
shi, amma ba mutum wani lokaci ƙwarai da gaske.
In dai kuna da yafiya kuma ba ku da riƙo.
wannan ba zai samu matsala ba. To shine
Eh.
Ai dama abin da yake ai abin da yake damun wani lokacin wasu ma'auratan shine idan an yi abin za su riƙe.
musuluncin da ya hana kenan, ai wannan yafiya.
Bayan kuma an yi abin za su riƙe, ba wannan ba ne ba ma tashin hankali in riƙe wace ma a tashin hankali. Bayan sun riƙe din a ransu cewa irin an yi rigima an riƙe, to sai kaga kuma mita ta biyo baya.
Eh. To eh. Eh.
Idan wani abu ya tashi daga lokacin da ma'aurata misali abu ya faru ba kwa mantawa da shi, in dai za ka yi tashin tashina ko ma ba ma'aurata ba, ko wani irin zama ka kasance da kanka na rayuwa, in dai za a da a riƙa tashin tashina, wannan ya wuce a taso da wannan, wannan ya wuce a taso da wannan, ba yadda za a zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne.
A to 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 ba wai rigan malaman muke shiga ba, wannan wani abu ne wanda za mu shigo za mu faɗa ne saboda amfanuwa da abin. Ba malamai ba ne mu, amma ana jin dai abin da malamai suke faɗa.
Na'am.
Akwai wanda ya samu aljanna, aka yi masa bishara da aljanna saboda in suka yi faɗa da in dai wani abu ya haɗa su a kullum baya kwana da kowa.
Ta sanadiyar. Ƙwarai da gaske.
Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Amma kuma annabi ya nuna cewa ga wani mutum zai sahabi ne cewa zai fito daga waje kaza dan aljanna ne.
Sahabi. Aljanna ne. Sahabai da aka zara ido a ga waye zai fito.
Yawa eh. To
Wai suka ga to wannan wai me yake yi?
eh,
Kwana yake yana karatu yana nan, amma sai aka samu wani wani sa suka ringa bin sa.
yana zikiri har aka samu wato yan spy masu dan bincike suka je suka bincika suka ga irin rayuwar da yake. Ya faɗa ya ce shi kuma ga abin da yake yi. To yanzu wannan zai nuna maka cewa wato idan mutum wani abu ya haɗa ku da na zamantakewa aure, shikenan ka ɗauke shi a matsayin ɗan adawa?
Baya kwana da kowa. Ba zai yi ba, kuma gashi an samu karuwa da 'ya'ya.
Ba zai yi ba.
To yawanci kuma babban tashin hankalin ma wani kuma ba fa zuwa yake je gurin kamar masu kulumbotan ba, ya je ya ce ai gashi nan ai wance kaza, kawai furta zai kawai saboda wai ya tsorata ta.
Gafara tunda an raba ba.
To kuma cikin hukunci na Ubangiji kuma
To kuma me ya kamata a ce ya tsorata ta, ai shi ma ya ɗauki haƙi.
ka gani?
Ai ka tsorata musulmi, ka tsorata bawa na cewa kaza.
Eh, yanzu yawa to yanzu
Kuma ita yadda kamar yadda ka faɗa, yadda shine belief ɗin, in ka yadda da abu cewa zai same ka, zai iya samun kanka, yadda cewa to gashi mun yadda lokaci za mu je karɓar talla.
Eh, amma ki riƙe gurin.
Na'am.
Ki riƙe gurin da kika tsaya.
Eh, ina
a riƙe yake.
Ki riƙe.
nan a riƙe.
Da dama na san kan da ke yi. Yana ja.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Eh, da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai ta tashar don mai karuwa.
Kakalina me ban iko zana zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ka tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne.
To madalla masu sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri a wannan babban zaure na wannan rayuwa, inda muke tattauna matsalolin mu na yau da kullum dan ganin an gwada tare an tsira tare, kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama soke mu raba. Kamar yadda aka sani, muna tattaunawa ne a yau ga wanda ya tara. Muna magana ne akan furici da ake yi tsakanin miji da mata, wanda muka fi kallon abin da ya shafi mata da miji, tunda kusan a wannan ne ya sa muka yi zurfi akan batun. Tunda mun gani ba ɗaya ba ba biyu ba, idan an rabu sai miji ya ce wa mata ki auren magani.
Bayan an rabu ba? Gani.
Ko kuma dan yawanci mafi akasari maka a ce na yi son kai, maza sun fi gaya wa mata.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya ne. Eh, ni shaida ne.
Zai wahala, zai wahala ka ji mata ta ce miji.
Eh, ni ganau ne.
Ba za a rasa ba. Ka gane, ba za a rasa ba.
Ganau ne. Sosai kam.
Amma dai mafi akasarin furucin ya fi fitowa a bakin maza.
Haka ne.
Wanda ka yi magana kafin mu tafi kace wani lokacin ma ba abin ake ba, kulumbotan ake ba. Amma za a yi A zabar da ita.
Barazana ce. Eh, za a tsoratar da ita.
Yawwa, a tsoratar da ita.
Sai kiga kuma cikin hukuncin Ubangiji kowace za ki ga yanayin yadda in aka riga aka sake ta, akwai wadda Asma'u wata ma tun kafin ta gama iddarta za ki ga masu ai da zarar an ce ma an sake ta, to kuma za ki ga wasu za su fara nuna alama suna buƙata.
To wai
Wata kuma na'am.
Wai Tijjani, in ma kai wannan furucin ba fatan alkhairi aka ce kai ba, fata na gali ko lamiri ko?
Lamiri, na'am.
To kai baka tsoron in ma kai kana faɗa wata cewa ta je za ta gani menene menene, baka tunanin cewa ba Allah ba ne shi yake yin komai? To kuma kai fa ba ta iya jiyo ma ba?
To kuma In kana son ta ai sai kai kulumbotan ku koma.
Eh, ai shi yasa aka ce
To da kai kulumboto ka cuce ta. Gara ta ci gaba da auren ta ko?
Shine ai ta wani malami.
Mai girma riba da ne na ga ya saka abin sanyi. Ko
Na'ura mai sanyaya jiki kenan.
Ka sai na neman takarar dan mori.
Au, to.
Ko shi wancan sarkin yake nema ya bashi, ko ya san zance ne kawai.
An gama.
Shi fa kin san ko ina yana nan. Ya taba ɓangaren can, ya taba ɓangaren kwamfuta, ya taba injiniyar, ya taba ina ne, ko ina ya hada.
Ga babban manaja aka kuma yana tuhumar ka. To Allah ne ya sa mu dace.
Amin amin. To kuma za ki ga Asma'u, wani babban wani tashin hankali, sai ki ga wata Ubangiji ya riga ya rubuta mata dama in ta fita daga gidan mijin, sai ki ga yawanci kusan wata za ta dan jima din.
Ba
To ba ta samu wanda zai ɗauke ta ba.
Haka ne.
Za ki ga yawanci kuma matan za ki ga kusan wanda ake musu wannan furucin, wata duk wani abu da ake buƙata na ya mace, misali yanayi, wata za ki ga tana da tsafta da kwalliya da wani abu, ba za a ce ai rashin tsafta ba ne yasa ta baro gidan mijin nata. Amma Asma'u, sai ki ga wani da zarar ya zo yau, irin misali ya zo zawarcin, to in fa ya fita, in an ce ya turo, to fa duk in ya riga ya fita daga gidan nan, to ba za a ƙara ganin sa ba.
To amma abin da yake ban mamaki shine da wannan kulumbota.
Na'am.
Za a zo, wata za a zo ko?
Eh.
In an zo turowa ba za a ƙara zuwa ba.
Haka ne.
Ko? Ba za a ƙara ganin sa ba.
Na'am.
Wata kuma ba ma a zuwa.
Haka ne.
Ka gane?
Eh.
To shi sa kullum a ina yawan faɗe ko da a cikin wannan shiri in ce yana da kyau kullum mutum ya kasance mai addu'a. Kullum idan ka dangana wa harkokinka ka miƙa su ga Allah, to Allah zai taimake ka a duk wani abubuwa da kake yi. Ba wai mun ce babu kulumbotan nan ba ko Malam Hamisu, amma shi ma yana yadda idan ka yadda da abu.
Insha Allah. Tasiri.
Eh, ka yadda da abu yana iya faruwa, kuma za mu ce ba sihiri ba, tunda ba an yi ɗaya ba biyu ba, ba uku ba huɗu ba, ana yi yana tabbata ko. Amma dai kullum abin da muke magana shine da duk lokacin da Allah ya haɗa ka zama da mutum ko wani abu, ka rinka ƙoƙarin gyara bakinka.
Haka ne.
Don kullum shi sa nakan yi wata addu'a, Allah ka tsare mu daga sharrin harshe.
Ba mu ji ba mu gani ba.
Shi harshe yana da wani abu guda ɗaya.
In ya subuto ya furta, to an shiga uku.
Haka ne. Sosai.
Ko da ba haka bane. Sannan kuma akwai mutane suke faɗa cewa akwai masu kambun baka, akwai masu baki. Yanzu wataƙila zai faɗa ba wani gurin zai je Ba wani abun zai je ba.
Bai ma sani ba.
Wani in ya niyya ma a zuciyarsa irin ya ji zafi ko wani abu ya danganta da wani bawan Allah ne, wani kaza, kowa akan iya samu. Ba zai je wani guri ba, amma bakin sa wataƙila guba ne. In ya faɗa abu na alheri yakan tabbata, in ya faɗa abu na sharri wataƙila zai iya tabbata.
Ba kiya jin an ce baki kan yanka wuka, baki shi ke
yanke wuya. To in ya faɗa ya ce misali, ai in kin rabu da ni mu je ki auren magani, wallahi wani sai ya koma ya ci gaba da baccin sa ma ba ruwan shi da ita, amma furucin da ya saboda bakin sa guba ne, sai abin ya hauta.
kuma abin ya hau,
To sai ta tunanin cewa kamar wani ne ya mata wannan.
Kuma a wannan a wannan sa'a kuma a wannan lokacin ya kamata da zarar an riga an rabu, to ko da an riga an miki wannan furucin, to me ya kamata ki ringa yi?
hakan daga kan abin ya
Ki tsaya al'azakar ɗin nan, ki ringa ƙoƙari duk kina ta addu'o'i, duk wani abu na sharri da wani abu da zai zo miki daga baya da baki sani ba, Allah ya sa wannan fitar da kika yi Ubangiji ya zaba miki abin da ya fi alheri. To sai ki ga in dai zaki ci gaba da wannan addu'a, sai ki ga Allah ya kawo kaddarar lokaci ɗaya, sai ki ga ba wannan jimawar. Amma wata abin da yake tayar musu da hankali, Asma'u, zaman nan ba shi da daɗi, musamman a ce misali yau ka riga ka rabu da mutum, kuma zaman da kai a gidansa ba daɗi kake ji ba, azaba kake sha, sai kuma Allah ya kawo maka wani sauƙi. Me sauƙi kuwa? Wanda ya zo din kuma da gaske yake da wani abu makamancin wani abu, sanadiyar wani abu dan kalilan kuma sai ka ga ha musu an riga an zo an ɗauke kafa. To kaga wannan dole sai yayi tasiri akan furucin da ka riga
Kuma furucin na kamar yadda muka faɗa ko ina ana yi, amma yau mun ɗauke ɓangaren abin da ya shafa auratayya ne. Akwai wata ta turo da sako ta ce akwai wata mata da ta sani, ita kam kishiyar ta ce, tana da ciki, suna faɗa ta ce wa amarya sai ta haihu lafiya ta gani. Ba za ta haihu lafiya ba wallahi, ta ce mata. Kuma daga ƙarshe dai da ta tashi haihuwar ta sha wahala sosai, daga baya dai a wajen haihuwar ma amaryar ta mutu. Yanzu yadda ta haifa ce kawai ita kam ta rasu. Ta ce gaskiya mu dinga gyara kalamomin bakinmu saboda harshen mu shi yake kai mu ga halaka. Magana mai daɗi ma sadaka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya mu gyara, Allah ya sa mu dace. Wannan sako ne daga Aisha da ke Mariri, yar mutan Gombawa, ta turo mana da wannan saƙon. To kaga irin wannan Furci ne.
Furci ya girma.
Ka gane, ba lalle wani abin aka yi ba aka ce bari a je a kulumbota. Furci shi sa dan Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu gyara furcin mu, mu gyara furcin mu. Haka aka ce ma idan ba za ka faɗa alkhairi ba, kai shiru.
kai shiru, Kula harin aure su mutu.
To kaga me zai sa ka rinka ɗauko munanan kalamai da zantuttuka ka rinka saki kana faɗa? Kuma sannan duk wanda ka faɗa masa fa abu, duk mutum da ka gaya abu mai daɗi ya sani, duk abin da ka gaya mutum mara daɗi ya sani. In sharri ka gaya mutum wallahi yana nan riƙe da shi. Haka idan abu ne na alheri ka gaya masa yana nan riƙe da kai.
Sosai kan. Kuma Asma'u, sai na tuna da irin wani bayan Allah, wani malami a makaranta muna karatu, sai yake cewa kusan duk irin wanda suke wannan abin akwai wanda tabbas din, Asma'u, kamar da kika faɗa din, kawai faɗa zai yi ba yi zai ba. Wani kuma zai je yayin, wata kuma kishiya ce za ta je ta ce mata. To sai malamin yake ba da wata kalma ta Hausa, sai yake cewa abin da yake ba wa wa'annan shawara, to mutum kada ya karambani ya mutu. Kin ga yawwa, ma'ana misali ai Hausa yayi, tabbas mutum ya san yayi wannan abin, kuma wannan abin ya je yayi tasiri, ya je ya samu wannan abin. To abin da yake nufi kusan kada ku kuskura, ma'ana kakkai karambani ka mutu, tabbas ka san dai mutuwa dole ce, malama musu. To har in mutum ya riga ya mutu, to wallahi zai je tarar da wannan abin da ya je ya gani, ya je yi, sannan kuma hukunci yana tare da shi. To kaga yin wannan abin kaga ba shi da wani amfani, ka gani?
Akwai madakata ai.
A sosai kam.
Kuma da kai maganin malami sai na tuno ni ma akwai wata faɗakarwa da na ji wani malami yayi a wajen wani taro haka, yana kawo irin misali idan rabuwa ta zo ta wato rashin daidaito wanda ba yadda za a yi aka rabin, sai ka samu cewa ita ta je tana nan kulumbotan misali akan ta dawo, kai kuma ka je kana naka kulumbotan, kana ji na? Kai kuma ka je kana naka kai kuma ka je kana neman wacce kila ma bata kai wannan matar.
Sosai kam.
Ka san da haka yana faruwa?
A ƙwarai da gaske.
Kana ƙoƙarin ka kawo wacce bata kai matar ba, ita kuma tana ƙoƙarin kulumbotan da yadda za a yi, ka fahimta ai.
Sai ka dawo da ita misali. To kowa ɓangaren sa yana ta yin abin nan ɗinsa.
Sai ga abin da ya
To amma me yake jawa furucin nan dai?
Sosai kan.
Furucin nan in an yi mai kyau sai a ga an daidaita a nau'in. Ka fahimta? Idan har abu a wannan furucin mai mara kyau ba, to kila a wannan irin wannan yanayin in ka je ka ja tinga ka ja tinga ka ka kasa samun wacce ta kai ta din. Ita kuma ta ja tinga, malamin ya bata duk sa'ad da zai bata. Ka fahimta? Ai ta yi kulumbotan ta ga abin bai yi ba.
Da shi
Kila a dawo a daidaita idan furucin nan ba a yi shi.
Sosai kam. Kuma Hamisu, babban wani tashin hankali da ka kai wannan maganar, kusan sai ka ga yawanci yanayin irin waɗanda suke abin ƙalubalen ya fi faruwa misali tsakanin irin wanda za a gama akwai kishiya a tsakani.
Haka.
Wani za ka ga wani ba kishiyar, wani kuma misali yana tunanin ya rabu da waccan din, kamar yadda ka faɗa, yana ƙoƙarin ita wannan ta shiga ta shigo, to gani yake duk abin da waccan din za ta yi masa, to wannan sai ta linka abin da za ta yi masa sama da wannan abin. To yana tunanin wannan abin da zarar kuma sai ka ga ba mamaki ya rabu da wannan din, kuma ya furta din, sannan kuma wannan abin ya riga ya yi tasiri a kai, sannan kuma a gidansa kuma ba daɗin abin yake
Ai ni abin da nake ta duba a nan, ko da ne shiru ma nake ta tunani a nan shine, ni akan zancen idan har zaka furta da furcinka ka ce sai ta gani ko ba za ta yi aure ba, ko ki je ki auren magani, ko kuma kin dinka zama kenan, ka da ita ka haƙura. In auren mai dawowa ne, in ba dama ai bai kamata a ce ka zindama mata uku ba. Ban sani ba ko kuma irin a hankali a hankali wanda ya a hankali a hankali aka yi wannan gurin. Amma in dai har ni a tunanin in dai har mata ta bibiyi mijinta ta je ta yawon neman bokaye akan ta dawo gidanta ko ta nemi wasu taimako ta dawo, me yasa ta fita daga gida?
Kuma
Saboda wani lokacin mutane ba sa sanin mahimmancin abin da suke da shi a hannunsu.
Sai sun sake shi.
Sai sun sake shi. Sa kullun kullun duk abin da ya zo hannunka, duk wani abu da ya zo hannunka, ba ma miji ba, ba ma ko me ko dama ta zo hannunka, to kai amfani ka riƙe ta ka dama da ita. Daga lokacin da ta barka ta kubuce maka, a lokacin kake gane muhimmanci.
ta kubuce,
Da yawa mutane ba sa sanin muhimmancin abin da yake kusa da su.
Haka ne.
Idan abu ya zo hannunka ka riƙe, mata ce da kai, miji ne da ke yi ƙoƙarin ki riƙe shi hannu biyu, ko da wani abin yake miki, saboda a yanzu halin da ake ciki ma, irin wannan auren da ake ciki na wannan lokaci na wannan karni na 21 da muke ciki, Allah ubangiji ka sa mana sassauci a cikin sa. Idan har kika rabu da mijin da kike da shi na farko, to wani abu ya nuna, wasu alƙalma sun nuna cewa kin yi da kyau, kin yi da kyau ma ki dan samu dan makamanci makamancinsa, dan ba makamanci makamancinsa, ba kamar wancan ba.
ba kamar wancan din
Matsalar shine watakila shi wancan da kika bari akwai abubuwan da yake miki wanda kin san cewa kina iya jurewa. Ka gane nake nufi? Kina iya jurewa, wataƙila wani abu ne ya miki kawai wanda baki iya jurewa. Shi kuma in kika je ta kika duk zaman da za kuma duk abin da zai miki ma Allah baki iya jurewa ba.
Sosai kam.
To ashe gara ma wancan, to ko ya yake aka ce hannun menene gatarin da yake hannunka? Me guntun gatarin ka ya fi sare ka bani. To irin wannan idan kana tare da abu, ko da matsala ta yi miki yawa, matsatsalu na aure suna da yawa, mijinki ya gallabe ki, matarka ta gallabe ka, ko ma waye misali ya gallabe ka, ka yi ta haɗa shi da Allah, kai ta maka masa addu'a, wallahi tallahi Allah zai taimake ka.
Da kansa sai kuma
Kana neman masa shiriya, sai Allah ya taimake ka. Amma ba ka saki matarka ba, ka je kana son matarka ka sake ta, kuma ka zo kana furucin cewa ba za ta yi aure ba, ko kuma zai kika gani, to an ta je ta zauna a zaune. Wasu to
Kuma babban tashin hankali kuma Asma'u, za ki ga wanda za su yi furcin kuma sai ki kuma suna bibiyar ta. Kin gane abin da nake nufi?
A dawo ba?
Ma'ana misali shine in ta nan lungun za ta biyo, ya san da zai buga tsohon rajaja ɗinsa.
Matar da kuke tare da ita mahallin ku ɗaya, makwancin ku ɗaya, ka sallame ta, kuma ka zo kana ta koma baya, ko kuma ke kin gallaza masa, kin azabta masa, kin kare wa danginsa da ƴan uwansa tanadi. Wata ma kika ga saboda tsabar rashin kyautatawa, mahaifiyarka tana kabari, in ta mulmulo mata, ta mulmulo, ta mulmula mata wani abubuwan wanda zaka ji in aka ambace ta ma ba zaka so a ƙara ambata ta a duniya ba.
Kwarai da gaske, in ta saki wani gurnetin.
Yau wato amma sai kaga wata na bibiya, tana shinshino ka, tana so sai kun dawo. Me to wannan abin, to me yasa zaki
Kun san za ku haɗin kuma za ku rabu, sai ki ga misali wani sa'in in a nan unguwar nake, ina unguwar gabas, shi kuma ita kuma tana unguwar arewa, Asma'u zai kashe wani abin nasa, sai ya ƙoƙari ya je ya bibiyo ya ga yadda zai ganta. Wani kuma duk inda za ta yi, ko kuma ya je ya ringa firt dan Asma'u wannan kes ɗin ya zo gaban mu. Menene kuwa shi ya furta din ya ce ba za ta yi auren ba, to amma kuma maneman suna zuwa Za su da an zo za a yi magana, sai ka zo gurin ta kun gama magana da ita.
Rimi, rimi.
Kawai sai je tare ka a hanya, kai ne kake neman wannan ko? To ni da kai.
Wallahi ka ƙara zuwa an ya kaddara ba ma.
Sosai ka.
Ya zo ya sa ya rinka dukan maneman ta.
Eh, ya kama shi da kokawa.
In zaura suka zo gurin ta kama su da sai da ba sai da aka kai shi kotu.
Sai ya sa Ka gani?
Tukunne ƙyale ta tukunna ta samu wani tukunna ta aure irin wannan.
Ni da abin ma da nake ƙoƙarin faɗa.
Na'am.
Sai na ji ka faɗi makamancinsa, ni da ina ƙoƙarin ma ai da ka ce ya ɗauko raja ɗinsa ya ba zagayo ta nan sai su haɗu ta nan ko? To ni sai nake ganin ma ai akwai lokacin da yake take kai kamawa ma ko da ta shiga gidan wani, ka fahimta, sai ya ci gaba da bibiyar ta haka.
Kwarai da gaske. Akwai kuma ma bayan haka Hamisin, akwai wanda tana ma gidan ta yi fa auren fa, ya bi ta har unguwar da take aure. Ya zo wai ashe wai sun yi alkawari irin auren kisan wuta ake cewa ne?
A su wannan ai muna nan da su.
Eh, za mu juyo kansu ne.
Mun yi da su, sannan akwai na bibiyar ba.
Wai ya ringa kwaɗa mata mari haka muka yi da ke kawai sai mutane, ita kuma saboda tsabar cin amana, dan cin amana za a samu da mutanen unguwa suka taso, wai sai ta ce wai ai yayanta ne. Yayanta ne.
Wannan rayuwa dai ga sunan muna
Ta rufa abin.
Ta rufa Amin saboda annabi.
Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, muna magana yau akan abin da ya shafi furuci, kuma furuci kowane ɓangare ba abu ba ne wanda ya kamata a rinka furuci mara kyau akan dan uwanka.
Na'am.
Ka faɗa alkhairi ko kai shiru, ko ba haka ba?
Na'am.
Masu sauraro, ku kira mu kuma ku faɗa alkhairi akan lambar waya layin mata 08066200885, sai layin maza 08090420885 a cikin shirinmu na wannan rayuwa. Kuma muna nan a dandalinmu na sada zumunta Facebook, ko da baka same mu a nan baka iya aje sakonninka, insha Allah za mu karanto maka ba tare da bata lokaci ba. Na'am. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah, a kashe rediyo.
To Hajiya Asma'u, fatan alkhairi a gare ku, sai mu da mutuwa goran dutse.
To muna jin ka.
To alhamdulillah, a babu shakka wannan batu da kuka ɗauko batu ne mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
A sannan ni kawai ɗan tsokacin da zai yi shi ne, a da yawan mutane gaskiya baya suke mantawa, wanda yana da kyau a ce a lokacin da kuka zo kuna rayuwar aure, duk abin da ya faru mara daɗi to a ringa tuna baya yadda haɗuwar ta kasance da yadda zaman baya kasance, irin daɗin da ba zai yiwu a ce kuna tare da mutum ko da yaushe sai ya faranta maka ba. A sannan ita kuma rabuwar aure kaddara ke kawo shi har a zo a rabu. To bai kamata a ce a ringa jifan juna da munanan kalamai ba. A yana da kyau a ce a duk lokacin da irin haka ta faru to mutum ya ringa tuna irin alkhairin da abokin zaman sa ya mai a baya. Ina ganin idan har za a ringa tuna alkhairin baya to za a samu sassauci wajen furta irin waɗannan a kalamai. Da tare musamman Goron Dutse.
To muna godiya masu bawon Goron Dutse, masu bawon Dala rediyo kuma ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke Barka da wannan lokaci, da muke tare.
Barkan ku da aiki.
To wannan ta shirya.
To layin nata ya katse ka
To ga wata akan layin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, da muke tare.
Hajara ce.
To Hajara, ga ki a cikin shirin wannan rayuwa, kin ji abin da ake tattaunawa?
Wallahi na ji sosai.
To me gudunmawa ko shawara?
Sai dai kawai in ce Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya sa mu rinka kyakkyawan furuci da bakin mu.
Amin amin.
To wato ka san idan ana shiri ana tafi ana tafi ana tafi sai ka ji an taɓo wani.
Muna godiya, Hajara.
Akwai wata ma'abociyar sauraron mu wadda ba sai na kama suna ba.
Kama. Na'am.
Ta ce salam mama, to yau dai gaskiya kin taɓa ni wallahi. A zaman gida ta ce ta kai kusan shekara 10 babu aure. To kin ga wataƙila wancan irin wancan ne ya zama na irin wancan.
Subhanallah.
Sannan fa akwai wani batu da nake so mata su fahimta cewa a wannan karnin na 21 idan kika yi aure kika fito, wallahi kafin ki ƙara aure, kafin ki ƙara aure, musamman idan kika kina ƙara aure, to aure ne ba wai fata ake ba cin kasuwa.
Ki shirya. Jarraba ce.
Wataƙila ya zo shi ma ya dan gani cewa ko kin fito da wani abin ko kuna da wani abin ko dai wani abin ya latsa. To shine zaka ga matan sai ka ji yanzu an zo hira ko a shirin kaddara ka ji ta ce aure na 5, 7, aure na 8, akwai da ta ce ma auren ta 9.
7,
To duk me ya kawo haka? Saboda ta fito daga wancan gida, wataƙila ta haƙura ta jure da wani abu, wataƙila da da ba hakan ake ba.
Ba a kawo nan ba. Haka ne.
Akwai kaddara, akwai kuma abin da yake faruwa irin na wannan kulumboto din da ake, sannan akwai kuma hali. Ka gane? Sannan kuma akwai dai Kawai dai haka dai kawai.
Eh, to shikenan dai kawai.
Kawai dai.
Wannan sai an zauna tare Na zahirin nan.
Sai an je shirin wannan rayuwa tukunna. Eh, na zahiri.
Amma menene mafita?
A'a.
A fito. A mafita ga ta nan muna fito da ita.
Allah.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
Koma ga Allah.
Hajiya Sama'u da Hamidu Musa Sidi har ma da shi kansa Baba Tijjani, barkan ku da wannan lokaci da fatan kun tashi lafiya.
To muna godiya.
Barka dai, alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sunana Baban Gida Mai Saki daga unguwar Kabuga.
Na'am.
Hajiya Sama'u, Allah ya saka muku da alkhairi ƙwarai da gaske. Kun ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci, Hajiya Sama'u, dangane da furuci kenan. Kuma ba abin da za mu ce da ku sai dai mu ce muku Allah ya saka da alkhairi. Kun ga kuna nuni da cewa in za a yi furuci a san me baki zai furta, kada mutum ya faɗa abu daga baya ya koma ya ce bai faɗa ba. Hajiya Sama'u, ni abin da yake bani mamaki kuma yake bani haushi ne kamar yadda mutum zai yi wani furucin amma da ya ci shaƙa an furuci sai ya zo ya kasance cewa shi lallai ba bai faɗi wannan abu ba. To gaskiya sai dai mu ce Allah ya shirye mu, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kafa ta Dala. A kowane lokaci muna kasancewa da ku ta cikin wannan shi ba ma iya wannan shi ba, duk shirye shirye da kuke kawo mana na wannan gida suna faɗakar da al'umma. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Sana ba ban da shayi da gangar kabo da tashi lafiya.
To muna godiya.
Mai caji daga unguwar Kabuga, muna godiya sosai.
Na'am.
Da
Yawan gudan mu salam. Alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Ina tare da Rahama daga Na'ibawa.
To malama Rahama, ga ki a cikin shirin wannan rayuwa, tafi kai tsaye.
Wallahi dai wannan shirin yanzu ma akwai wata mata da na sani ba irin kalaman da ba ta gaya wa mijinta, zagi kala-kala, ta kai ta kawo har ya sake ta, kuma yanzu sai so take a mayar da ita.
Allah sarki, shekarun ki nawa, Rahama?
Shekaru na 20.
To masha, wato abin yana damun ki ke ma kenan.
Wallahi zagi, cin mutunci kala-kala.
Kuma yanzu an sake ta, kuma yanzu tana ta yanda za a yi mai da ita, kuma shi ma bai furta ba kuma.
Eh, tana so ta dawo wai zaman 'ya'yanta za ta dawo ta yi yanzu.
Amma shi bai furcin ba ko?
Na?
Shi bai furta ba, bai yi furcin ba.
Ya, shi dai kawai dai cin mutunci kala-kala da take mai. Ta kai ta kawo gaskiya har ya sake ta, kuma yanzu sai bibiya take a dawo da ita, wai za ta dawo zaman 'ya'yanta.
To Allah inda alheri, Allah ya daɗe ita. Allah ya sa a dace ko mala musu.
Ka san wani lokacin ma kuma furucin ma wani lokacin macen ce take ce wanda zaka aura.
Ita take jawo. Eh.
Matan ma suna yaba, wai iya maza ba ne suke.
Bata shiga daga ciki ba ko?
To
Su kaji fa kamar magana a samawin da take
Akwai ya take da suna ita Saudatu daga Kuntau. Ta yi wata tambaya, to ina ga sai dai a miƙa Malam Hamis tun da ku ne malamai, ko Malam Tijjani, da man ɗaliban ku ce anan.
Ni almajiri ne ma.
Ce to ta ce to ina mutanen da sun samu saɓani sai su ce ba dai abu kaza ba, to ka yi to magani irin abin nan, wasu kuma ya suke duk haka take
A jaji to nan sai in malamai sun zo, in an zo rufewa, in aka zo aka dan taso.
Sai ai da ɗazu ka dawo hadisi ne ko ga malam kuma Hamis da kai dan masani.
Ai, almajiri
Ni wannan yarinyar da ta sauka ɗin nan.
Eh, ta ji hankalin.
Ta shekara 20.
Na'am.
Yanzu da Allah ya ilahil alamina. Yanzu ya za ta ji wannan karni na 21?
Eh, abin da Asma'u take magana.
Da kike magana. Yanzu kina jin dai abin da take faɗa. Ga abin da wannan tun yanzu ta fara ɗaukan darasi da ilimi na harkar zamantakewa aure.
Baiwa Allah ce. Noticing. Na aure. Gaskiya.
Muna mata kyakkyawan zato.
Eh, insha Allah da Allah ya sada Na'am.
In ta shiga ba za ta fito ba insha Allah. In dai ba kaddara ba.
To Allah ya samu dace. Ka san lokaci yana hararan mu.
Hararan mu? Na'am.
Amma a gurguje barin daga layi na ƙarshe. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma nuna da Malam Hamisu da barka da lafiya.
Barka dai, muna jin ka.
Kuna tare da Musa Abubakar Yarda daga cikin ƙungiyar 'yan murya da.
To muna jin ka a gurguje wannan rayuwa.
To gaskiya mun ji maudu'in da kuka ɗauko, kuma kun ɗauko maudu'i mai matuƙar muhimmanci domin irin wannan abubuwa suna faruwa sosai. Za ki ga mutum wani an zo tambayar sabo wannan abun bai san yadda abun yake ba. Duba da wani abu ko wani abu ya faru tsakanin ka da shi ko wani abu makamantan wannan, sai in samu in faɗa ma abu wanda kai baka san da shi ba, ko kai kanka ma baka san da shi ba, amma ya ji ya faɗa ya ce halin kai. Gaskiya ne ya kamata mu su mu san da muke mai ce Wanda wani ya zai faɗa wa kan
Wannan yana tare da mu kuwa?
To.
za ka ji daɗi ba.
Ka faɗa alkhairi kamar da aka ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Shi ne mafita a rayuwar.
To muna godiya sosai da gudunmawarka, kuma kamar yadda ka sani, ai da yake mun yi magana furuci a komai ma za a iya, kamar yadda Saudat ta turo sako cewa in mutum ya ce za ka gani ko aka yi maka furucin a ce ba haihuwa ba ce ki haihu magani ko irin da haka dai, wannan shi furucin dama ya danganta kala kala, ba wai lallai sai a aure ba, amma abin da ya mummunan furuci Ko ma akan menene, amma yau mun fi mai da hankalinmu ne akan abin da ya shafi miji da mata.
Mummunan furuci mu muke magana, mummunan furuci. Ka san furucin akwai mai kyau, akwai mara kyau.
Na'am.
Sosai kam.
To yau ka san mai da hankali kamar yadda na faɗa kan miji da mata, gobe insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa.
Na'am.
Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci.
Na'am.
Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka.
Amin.
Wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu, addinin da muke a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, sharrin iska.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Zaben nan da zai, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Allah ka ƙara mana soyayya fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya.
Amin.
Ka tallafa mana akan gabatar da shirye-shiryenmu.
Amin.
To a madadin jagoran shirin har kullum Ahmad Garzali Yakubu da abokanan aiki, kai Tijjani Aboka Alfindiki da ma Hamisu Musa Sidi wanda a gefe guda kuma shi yake sada mu da ku.
Amin.
Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Domin gyara ga rayuwarka, muka kama shirin muryar zamani.